حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع من.
Matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana khuluquhul Qur'an. Tace halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace alqur'ani. Yadda kaga alqur'ani, tace haka manzon Allah yake alaihi salatu wassalam. A wani hadisi take cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shay'an qattu biyadihi wala imra'atan wala khadima. Tace tunda muke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mu taba ganin ran da annabi ya daga hannu yadda ki wani ba, wala imra'atan wala khadima. Tace bai taba daga hannu ya bugi matarsa ko wani khadiminsa mai mishi hidima ba, illa an yujahida fi sabilillah. Tace in kaga hannunsa ya je jikin wani, to an fita yaƙi ne a tafarkin Allah. Wa ma nila minhu shay'un fayantakimu min sahibihi. Tace kuma ba a taɓa cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko sau ɗaya wani ya cutar da Annabi. Nana Aisha tace kuma Annabi ya ɗauki fansa a kai. Jama'a mun fahimta? Yau sau da yawa ko cutarwa ne aka cutar, in malami aka cutar sai ya nuna addini aka cutar, ba ya iya bambance kansa da kuma addini. Jama'a mun fahimta? Ta ce ba a taɓa cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki fansa wai an cutar da shi shi akan karan kansa da kansa ba, illa an yuntahaka shay'un min maharimillah. Ta ce in kaga Annabi yayi hukunci, to an taɓa wani abu ne na hurumin Allah, an shiga shari'ar Allah, fayantaqimu lillahi azza wa jalla, sai ya ɗauki hukunci nan kuma don an taka dokar Allah Maɗaukakin sarki. Haka Annabi yake. Kuma idan kana so ka gane waye manzon Allah alaihi salatu wassalam, ka duba yadda ya yi mu'amala da munafukai da suka yake shi. Yanzu an rama yana karanta ayoyi a cikin tilawarsa cikin Suratul Tauba, nake ce musu kamar na yi tafsirin waɗannan ayoyi. In kana so ka san waye Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta Suratul Tauba. Ɗaya daga cikin wadda ya fi kowa cutar da Annabi a duniya, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana da wahala ka samu wani da ya taka bayan ƙasa kuma ya cutar da Annabi da sunan shi musulmi ne irin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ba irin sunan da bai gaya ma Annabi ba. Ya kira shi gaula, shine qul huwa udhun da aran mai karanta. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Ba abin da bai faɗa wa Annabi na cutarwa ba, gadar zare da za a shirya wa Annabi da sahabbai baka samu hannunsa a cikin shirya wannan abin ba. Idan da Annabi zai kira wani ya mai nasiha ya ce mishi kabar kaza, zai kewaya ya same shi ya ce mishi kar ka bari, ana so a buɗe maka ido ne. Sai da ta zama Yahuda wanda suke Madina, Banu Nadir, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci amanarsa, sun warware alkawari, sun yi yunkurin kashe Annabi. Annabi ya ce to a fidda su daga garin Madina, ya koma da tawagarsa ya ce kar ku fita, in kuma da a taba ku da mu shiga muku fada. Da shi ba ake sallah. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi.
نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا ولئن قتلوا لينصرن والله يشهد إنهم لكاذبون.
Lanansurannakum. Allah ya ce alam tara ila alladhina nafaqu, kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka yi dubi ba zuwa ga wadda suka yi munafirci, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna gaya ma ƴan uwansu kafirai, domin da kafiri da munafiki wane da ƙani.
Yaquluna li ikwanihim alladhina kafaru, suna gaya ma ƴan uwansu kafirai, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, in an ce za a fidda ku a Madina to sai dai mu fita tare da ku, mu ba da mu iya zama a Madina babu ku ba. Wa ba Yahudi ya je suke gaya ma wannan magana, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan, kuma ba za mu yi ma wani da'a a kanku ba, wai a fidda ku ba da mu yi ma wani da'a ba. Wani fa da manzan Allah yake yi. Wala in qutiltum lanansurannakum, kuma wallahi in an ce za a yaƙe ku za mu taimake ku. Kun ji abin da suke faɗa? Ana nan wannan mutumin, wannan mutumin, wannan mutumin sai ya faɗi ya mutu. Bayan ya mutu, ɗansa yana da ɗa Abdullahi, mumini ne, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi, ya manzon Allah, da ka ban wani suturarka mu yi likafa ne wa babana da shi. Annabi sai ya ɗauka ya bayar, ya ce ku je kuma yi likafa. Aka je aka mishi likafani, can sai ya dawo ya ce, ya Rasulallah, ina ma da kama mahaifina sallah. Annabi ya ce mu je in mai sallah. Ya tashi zai tsaya ya mai sallah, sai na Umar ya ce, manzon Allah, wannan mutumin da kama sallah? Ba Ubangiji ya hane ka akan munafukai ba? Annabi ya ce, a'a, ni Allah bai hana ni ba, zaɓi ya bani. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce istaghfir lahum, ka nema wa munafukai gafara, aw la tastaghfir lahum, Allah ya ce ko kar ka nema wa munafukai gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce idan da zaka nema musu gafara sau 70, Allah ya ce Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi sai ce fasa aziduhu ala 70, zan ƙara akan 70 din ko Allah zai yafe mishi. Ya ce ma Umar, Allah bai hana ni in musu sallah ba, ni dai zaɓi Allah ya bani. Ya ce istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra, inda zaka nema mishi gafara ko wani munafiki dan uwansa sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi ya ce to dan dada akan 70 din ko Allah zai gafarta mishi. Ƙarshe sai da Allah ya yi doka ya ce kar ka sake tsayuwa a kan gawa ko kabarin wani munafiki.